Ya ‘yan uwa, mu fahimci cewa godiya tana da mahimmanci, kuma Allah ma yana son godiya kuma yana son masu gode masa. Malamai suka ce saboda mahimmancin godiya da son godiya da Allah yake yi, shi isa ayar farko a cikin Alƙur'ani Allah ya fara da Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Malamai suka ce duk duniya babu wanda ya isa yi wannan yabon, babu wanda ya isa yi wannan godiyar. Shi yasa Allah ya dunƙule ya koya wa mutane yin godiya, domin babu wanda ya isa yi irin wannan godiyar. Da za a bar kowa, Allah bai taɓa yin, da Allah bai yi wannan ayar ya yi jimlan nan ba, da za a bar kowa mutane daga farko zuwa ƙarshe a ce kowa ya yabi Allah, to babu wanda zai iya yin wannan godiyar. Me wannan Alhamdulillahi Rabbil Alamin babu wanda zai iya yin irin ta. Don haka Allah ya dunƙule ya nuna yadda yake son godiya kuma yadda ya cancanci godiya kuma yadda godiyar ya kamata a yi masa kuma shi kaɗai ya dace da wannan godiyar. Don haka Allah ya buɗe Alƙur'ani da cewa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah muna maimaitawa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Don haka bayan Allah kuma ya buɗe Alƙur'ani da wannan godiya, don haka kuma ya shiga cikin Ƙur'anin guri guri guri, lokaci zuwa lokaci, a cikin surori, a cikin ayoyi, sai Allah yake tsarma godiya. Allah yana tsarma godiya. Allah yana tsarma godiya saboda me? Saboda kada bayi su manta cewa Allah ya yi musu babban ni'ima da ya yi su a matsayin musulmai. Bayi kada su manta cewa Allah ya yi musu babban ni'ima da ya yi su al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutane kada su manta cewa Allah ya yi musu babban ni'ima da ya ba su Alƙur'ani. Mutane kada su manta cewa Allah ya yi musu babban ni'ima da ya yi su masu karɓar saƙon Alƙur'ani, masu karɓar saƙon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane kada su manta duk waɗannan ni'imomi ne, duka waɗannan ni'imomi ne. To don haka bawa in yana zaune zai ce alhamdulillahi, bawa yana tafiya zai ce alhamdulillah, ya ci ya ce alhamdulillah, ya sha ya ce alhamdulillah. Ya shi sa gaba ɗaya rayuwar Annabi ta cika da alhamdulillah, godiya ga Allah. Shi sa Allah ma da kansa a cikin Alƙur'ani ya yi shela, yake cewa wa iz ta'azzana rabbakum la in shakartum la azidannakum. Yi wa bayinka shela, ina yin Ubangiji yana yi muku shela, bayi yana yi, ana mana shela cewa la in shakartum, duk wanda ya gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi masa, la azidannakum, Allah zai ƙara muku, Allah zai ƙara mana. Ta haka mu zama masu godiya ga Allah. Allah ya mana ni'imomi masu yawa. Malamai suka ce yana daga cikin istighfari da aka ce ma sayyidul istighfar, Allah Annabi ya ware wani istighfari mai mahimmanci, ya ware shi gefe, ya ce shi ne shugaban duka istighfar. Duk wanda ya yi shi da safe kafin yamma ya mutu ɗan aljanna ne, wanda ya yi da yamma kafin gari ya waye ya mutu ɗan aljanna ne. Malamai suka ce a ciki akwai wasu kalmomi guda biyu ne da ya sa wannan tasbihin ya zama sayyidul istighfar. Suka ce a ciki bawa yana cewa abu'u laka bi ni'matika alayya, Ubangiji ina iƙirarin ni'imominka a gare ni. Kaga kamar ka gode wa Allah domin ka yi iƙirarin ni'imominsa da ya maka. Wa abu'u bi zambi, kuma ina iƙirarin laifukana, kai min ni'ima kuma na yi ma butulci, na yi laifuka. Allah ka gafarta mana. Don haka waɗannan kalmomin guda biyu malamai suka ce su ne ya sa aka ce wa wannan tasbihi ya zama sayyidul istighfari. Almuhim dai ‘yan uwa, kada mu manta da godiya ga Allah domin Allah ya mana ni'imomi masu yawa. Sau da yawa ina gaya wa kaina, ina gaya wa ‘yan uwa cewa ba wai a baka kuɗi ba ne kawai ni'ima. A'a, ba a baka ni'imomi ba, an baka abubuwa da yawa wanda su ni'ima ne. Da a ce za a baka kuɗin a ƙwace waɗannan, za ka ce a'a, gwanda a bar mun wannan a bani kuɗin. Masu kuɗin ma da yawa da za a ba su, da za a tambaye su a nemi shawararsu a ce a baku waɗancan abubuwan da kai baka da kuɗi aka baka, a karɓi kuɗin hannunku, wallahi za su yarda. Da haka ‘yan uwa mu zama masu tuna ni'imomin Ubangiji a gare mu kuma mu zama masu godiya a gare shi. Allah muna godiya bisa ni'imominka na fili da na ɓoye da kai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Muhammadur Rasulullah. La